Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko sunana Fatima Ibrahim Ahmad, sannan shi mahaifina shine Alhaji Ibrahim Ahmad wanda aka fi sani da Ira Ahmadu. Shi
To, insha Allah yanzu za mu iya sanin ɗan takaitacce a kan ranar haihuwarsa da kuma lokacin da ya shahada.
Eh, an haife shi a 19 ga watan January 1973, sannan wanda ya daidai da a cikin watan Zulhijja. Ya yi ko in ce rabuwanmu da shi tun waƙi'ar Buhari la'natullahi alai wanda ta faru a 12 14 December 2015.
To, za ki iya ba mu takaitaccen tarihi akan iliminsa ko kasuwanci nasa haka ta inda yake da jajircewa ta wannan ɓangaren?
Eh to, a gaskiya ya yi karatun firamare, sannan kuma ya yi na secondary haka, amma gaskiya karatu fannin karatun boko nan ya tsaya sosai. Ta fannin karatun addini wannan shine ya zurfafa gaskiya har ya yi shahada yana neman ilimi a ta janibin karatun addini, kuma ya kasance yana bayar da karatu saboda ko mu ma ɗin shi ke mana karatu a gida, sannan kuma yana koyar da 'yan ahalud dusur wanda ya kasance shine kamar zan ce wakilin su a nan. Shi yana karantar da su karatu irin su Zubdatul Ahkam, Tahrirul Masail da Muntakabul Ahkam da Mizanul Hikima.
Insha Allah, game da akhlaq nasa fa, ki ɗan ba mu takaitacce akan ɗabi'un da yake ɓanta da su wanda ba za a same su ba in ba auren shahidi ba dai haka.
Eh to, ya kasance gaskiya mutum mai yawan ibada, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai zumunci. Tabbas yana da zumunci sosai. Za ka ji mun kusan ma sai daga bayan nan ne za ka rinƙa ji yanda dangin shi na irin na jini suke bayar da yanda yake da zumunci sosai. Kusan ko kwana-kwanan nan na ji wasu suna labarin haka. Ni ina zaune ban ma, su ba su san ma ina zaune wurin ba, amma suke irin bada labarin su suna haka irin karkara ne, amma suna faɗan irin yanda yake da zumunci da riƙon zumunci sosai saboda yakan je wurinsu ya masu alheri. To baya bayan nan ma sosai za ka rinƙa jin suna ba da labari sosai akan wannan.
To insha Allah, a taƙaice sai ki ba mu meye gudunmuwan da ya bayar a addini da tsayuwansa akan tafarkin addini.
To, ni wannan da yake ya kasance lokacin gaskiya kusan muna yara zan iya cewa, amma dai abin da nake iya jin mutane suna faɗa da wanda na iya tantancewa da riƙewa, yana ba da gudunmuwa musamman ta janibin ahalud dusur. Gaskiya ta wannan janibi yana ba da gudunmuwa sosan gaske. Sannan kuma ko a cikin ita da'irar ya kasance yana ba da gudunmuwa wanda bayan shahadar shi gaskiya an yi ta, ko in ce har yanzu ma ana koke kan shi giɓin da aka samu na rashin shi. Sannan hatta irin su jawabai haka aka gayyace shi ya zo ya ba da irin karatuttuka haka.
Insha Allah, matsayin ki na ɗiyan shi, me kika iya fahimta game da wilayarsa ga jagora hafizahullah?
Ai in aka zo nan wurin kuma kankat kenan. In dai aka zo kan jagora to an yi an gama ma. Ko ma wane ne to bayan shi yake. Idan ko lokacin da ya tafi magana shi kenan, ku riƙe jagora. Duk wanda ya bar jagora to ya ci amanar shi. Duk addu'ar da za ku yi, ku yi addu'a Allah ya tabbatar da ku a bayan Sayyid shi kaɗai ba wanin shi ba. Ko ma wane ne koma bayan Sayyid to kawai ku yi wurgi da shi, ku ƙyale shi. Wannan shi.
To insha Allah, abu na ƙarshe, wane fata za ki iya yi ma shi shahid da kuma mu da muke fatan koyi da shi gabaki ɗaya?
Ina fatan Allah duk a halin da yake ciki Allah ya dawwamar da rahamar shi a gare shi. Sannan ya kasance da dukkan yanayin da yake ciki, walau yana nan walau ya yi shahada, wanda muke mashi fata da buri wanda yake shi ma ɗin burin shi ne ya kasance ya yi shahada. To Allah ya jaddada rahamarsa gare shi, ya sada shi da sayyidu shuhada. Mu kuma da ya bari Allah ya tabbatar da mu a tafarkin jagora sai Zakzaky hafizahullah shi kaɗai. Sannan kuma ya ba mu riskarsu da irin daraja irin tasu ta wato ta shahada. Allah ya tabbatar da mu.